Inda siyasa ake yi, idan da dimokuraɗiyya ake yi, sai a ga shi shugaban ƙasa Bola Tinubu yana da hurumin ma ice zai sa doka ta ɓaci a irin wannan gurin. Ko me yasa ya sa? Ma akwai. Kuma yanzu me yasa ya canja? Sasantawa aka yi, zai dawo shi ma irin tsohon ministan, tsohon gwamna da minista yake minista Abuja? To me amfanin dimokuraɗiyya, ina take? Allah ya tsine wannan dimokuraɗiyya, Allah ya tsine wannan dimokuraɗiyyar, Allah ya tsine wannan dimokuraɗiyyar. Allah ya kaddara mana ai mulkin musulunci tsantsa a Najeriya. A ga bambancin ƙarya da gaskiya. A kwato mana duk abin da kowanne ya sata a musulunci. A hukunta duk wanda ya san wani sata ko ya saba wa Allah a musulunci.
A baya-bayan nan, ko in ce Alhamis ɗin da ta gabata, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya janye ko ya ɗage dokar ta ɓacin da ya sanya a jihar Rivers, wanda a jiya shi gwamnan ya koma bakin aiki. Me za a tofa la'akari da waccan jiha a shi shugaba Tinubu ya yi amfani da kujerarsa wajen a ɗangale ta gaba ɗaya?
To ai abubuwa ne wanda yake inda siyasa ake yi, idan da dimokuraɗiyya ake yi, sai a ga shi shugaban ƙasa Bola Tinubu yana da hurumin ma ice zai sa doka ta ɓaci a irin wannan gurin. Ko me yasa ya sa? Ma akwai. Kuma yanzu me yasa ya canja? Sasantawa aka yi, zai dawo shi ma irin tsohon ministan, tsohon gwamna da minista yake minista Abuja? Ko kuwa yaya?
Wata 6 ne aka ce.
Ko ma menene? Abin da ke cewa da kai, idan da gaskiya siyasa ake a Najeriya, idan da dimokuraɗiyya a Najeriya gaskiya ce, yanzu duk abin da ake a Najeriya, al'ummar Najeriya suka ce haka muke so a yi mana?
A'a.
To su masu mulkin nan guda nawa ne su gaba ɗayansu? Jihohi 36? Abuja? Mu miliyan 220 ko fiye? Haka muka ce muna so a yi mana irin wannan abin da ake mana? To me amfanin dimokuraɗiyya, ina take? Allah ya tsine wannan dimokuraɗiyya, Allah ya tsine wannan dimokuraɗiyyar, Allah ya tsine wannan dimokuraɗiyyar. Allah ya kaddara mana ai mulkin musulunci tsantsa a Najeriya. A ga bambancin ƙarya da gaskiya. A kwato mana duk abin da kowanne ya sata a musulunci. A hukunta duk wanda ya san wani sata ko ya saba wa Allah a musulunci. Amma a rinƙa mana yaudara, ana ci mana mutunci, ana wulaƙanta mana, tsorata mu, ka ba mu san abin da muke ba. Ko a lokacin da ake mulkin mallaka, turawan sukan mallake mu da sarakunan mu da malaman mu da kowa namu, ƴan kasuwa da kowa nasu ne. Ya kasance satar da ake yi a wancan lokacin ta kai wannan da ake yi?
Bata kai ba.
To kuma ya za a ce kuma ce haka wannan shine dimokuraɗiyya? Za mu ce gara mulkin mallaka ne saboda wannan mulkin hallaka ne? Ai gara mu ce Allah ya kawo mana musulunci, tunda Allah dai ya tabbatar da musulunci shine ƙarshen addini na gaskiya. Inna dini inda Allah al-Islam. Inna dini inda Allah al-Islam. Inna dini inda Allah al-Islam. Kuma Islam is a complete way of life. Islam is a complete way of life. Islam is a complete way of life. Kowa su ma da suka faɗa da wannan harshen da na faɗa musu, su ma sun yadda. Sun yadda musulunci ya ƙunshi komai da komai na rayuwa, ba ma buƙatar komai daga gurin kowa, na Allah ya ishe mu. Addinin Allah musulunci ya ishe mu. Musulunci addinin Allah ya ishe mu. Ba ma buƙatar komai daga gurin kowa. Ubangiji Allah ya sa ba zan mutu ba sai na ga mun dawo kan shari'ar musulunci tsantsa, mulkin musulunci tsantsa, mu'amalar musulunci tsantsa a Najeriya, musamman fara daga Kano da ko ina faɗin arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya, har da Afirka ta Yamma da irin gurin ƙasashen da suka fara farkawa yanzu, har zuwa gurin za mu farkar da su, har zuwa duk duniya baki ɗaya.
To Allah ya amsa.